الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Muna 31 ne ko 30? 31 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 110. Wa iz auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Cikin jerin abinda Allah Ubangiji yake faɗa ma Annabi Isa alaihi salam cikin ni'imomin da ya masa da kyautukan da ya masa, wanda Allah yake tunatar da shi a farfajiyan alkiyama gaba ga halittu gaba ɗayansu, tun daga kan isqalallahu ya Isa ibn Maryama uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika har zuwa ƙarshen ayan, da kuma iz auhaitu ilal hawariyina, lokacin da na yi wahayi ma alhawariyun, na kimtsa musu cikin zuciyansu kan cewa su yi imani da kai kuma su yarda da kai annabi ne daga Allah. Jiya mun yi bayani a taƙaice akan wato wahayi, kashe-kashen wahayi, saboda wahayi dai ma annabawa ne Allah yake yin wahayin irsalu Jibril. To malamai sai suka ce wahayi, akwai wahayi na ilham, akwai wahayi na ilam, sannan kuma akwai wahayi na irsalu Jibril. Wahayi na ilhama shine abinda Allah zai kimtsa a cikin zuciyanka, haka kawai ka ji abu ya zo maka a cikin zuciyanka na waridatul ahwal, wanda masana suke cewa tanawwa'at ajnasul a'mal, damuwan duka Allah ya kimtsa maka ne a cikin zuciyanka. Ko kuma kawai ka shiga wani waje babu zato babu tsammani, kana shiga gurin kawai sai ka ga ai gurin akwai wani wanda ya fada a cikin damuwa, kawai kuma zuciyanka ne ya fada maka haka kawai dai. Wannan duka ilhama ne. Domin a matsayin salihai kafin su kai matsayin karama, matsayin salaha yakan ba su wannan matsayin na da za ka ga mutum yana samun irin waɗannan halayen koko yana samun irin waɗannan yanayi ɗin. Kawai a zuciyanka sai ka ji zuciyanka ya faɗa maka wani abu, kawai sai ka ga abun ya faru kawai. Ko kawai zuciyanka yana tuna maka da wani mutum, kana kiransa sai ce wallahi ni ma yanzu kai nake tunani da sauransu. Wannan duk yana cikin babin ilham, abinda Allah Ubangiji yake jefawa a cikin zuciya. Akwai ilam da Allah zai sanar da mutum cikin mafarki, ko Allah ya sanar da mutum a faɗake, sai ka ji kaman an zo ta kunnanka an faɗa maka wani abu a kunnanka. Wannan ilam ne, shi ma wahayi ne. Amma kuma akwai wahayu irsali Jibril, wahayin turo Jibril. Wannan kuma yake banci Annabi Muhammadu shi kadai, shine wanda Allah Ubangiji ya masa wahayi, wanda daga ƙarshen shi babu wanda za a sake mishi wahayi ila qiyamus sa'ati. To wa iz awhaitu ila alhawariyyin, mun yi bayani jiya, malamai sun ce kudan zuma ma Allah Ubangiji ya mata wahayi. Wa auha rabbuka ila nahli, Allah Ubangiji ya mata wahayi. Allah ya yi wahayi wa mahaifiyar Annabi Musa, iza wahaina ila ummika ma yuha an igzifihi fit tabuti, ko wa auhaina ila ummi Musa an irdi'ihi, ko Allah ya yi wahayi ma alhawariyun, Shine wannan wanda Allah Ubangiji wa iz auhaitu ila alhawariyyin, lokacin da na yi wahayi ma alhawariyun. Allah ya yi wahayi ma ƙasa bi anna rabbaka awhalaha. Allah Ubangiji ya tura mata sako, ma'ana ilam kenan. Na'am. An aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, kuma ku yi imani da manzona. Qalu, sai suka ce amanna, mun yi imani. Washhad, kuma ka shaida, bi annana muslimun, mu ɗin nan masu miƙa wuya ne kuma masu inƙiyadi ne zuwa ga umarnin da Allah zai mana akan harshen annabinsa. Na'am.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. إذ قال الله للحواريين كو إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم، lokacin da alhawariyun suka ce ya kai Isa ɗan Maryam. Mun yi bayanin akan me ake nufi da alhawari. Alhawari shine masoyi mai miƙa wuya, mai sallamawa, masoyi mai sadaukar da rayuwa. Har mun faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane annabi yana da hawariyansa. Ni hawariyina shine Zubairu bin al-Awwam, wanda har ana kiran ɗansa Abdullahi hawariyu rasulillahi wa ibnu hawariyi rasulillah, ma'ana masoyin annabi, dan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhawari shine wanda yake soyayya tare da sallamawa, tare da miƙa wuya, tare da kaiwa matuƙa gurin soyayya. To Allah ya ba mu annabi Isa waɗannan alhawariyun din. To isqal alhawariyun, ka tuna ya kai Isa, wannan duka wannan wawun din adafi ne ga tun wancan izqala Allah ya Isa ibn Maryam ɗin nan. To wannan atafin duk yana komawa ne zuwa gare su gaba ɗaya. Izqala alhawariyun, lokacin da hawariyai suka ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Shin ubangijinka zai iya saukar mana da wani liyafa daga sama? Allah zai iya saukar mana wani liyafa, wata ma'ida. Ma'ida shine table wanda aka ɗaura abinci a kai, shine ake kiran shi ma'ida. Ko kuma wani abu da aka shimfiɗa, irin shimfiɗin da zaka ga Larabawa suna yi, a kawo abinci a sa, a kawo wannan. To duk gurin da aka saka wani abun aje abinci a kai, aka ɗaɗɗaura abinci a kai, sunan wannan abu ma'ida. Suka ce to Allah zai iya sauko mana da ma'ida, wata liyafa daga sama shiryayya, wanda komai yana dafe, komai an gama, kawai ci za mu yi. Ƙala, sai annabi Isa ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, idan dai kun yi imani da Allah. To a wannan aya malamai sun yi magana, kamar Sayyidatuna Aisha
Radiyallahu anhu.
da wasu, Abdullahi ibn Mas'ud da Mujahid, sun fi karanta wannan ayan da ba hal yastati'u rabbuka ba, hal tastati'a rabbaka, shin kana da ikon ka roƙi ubangijinka? Saboda Sayyidatuna Aisha ta ce su muminai ne kuma hawariyai ne, zaɓaɓɓun al'umman annabi Isa, babu yadda za a yi su yi ma annabi Isa wannan tambayan ta fiskan suna ƙalubalantan rashin yarda da Allah zai iya abu ko ba zai iya yin abun ba. Suka ce to hal tastati'a rabbaka bitta, hal tastati'a rabbaka, rabbaka shine maf'ul bihi, akwai kuma mahzuf shine hal tastati'u an tas'ala rabbaka, shin kana da ikon ka tambayi ubangijinka? An gane ko? To shine ya kai Isa, shin kana da zaka roƙa mana ubangijinka ya saukar mana da ma'ida daga sama? To a nan malamai sun yi maganganu daban-daban dangane da wato abinda aka saukar masu banu Isra'il din. Amma kamar Ibnul Arabi, shi a lissafinsa ma yana ganin suna al-Mustati wanda suka yi amfani da shi a nan yana cikin sunayen Allah al-Mustati'u, kamar yadda ya faɗa a cikin wato Wani littafinsa. Amma sai aka samu Ibnul Hassar ya yi martani ga haka, ya ce a'a, al-mustati'u baya cikin sunayen Allah, a cikin wani rubutunsa mai suna Sharhu Sunna ya ce baya cikin sunayen Allah al-mustati. To dai shi ma'anan ƙira'an hal tastati rabbaka, ma'ana shin kana da ikon ka nemi Ubangijinka, ma'ana an tas'ala rabbaka, kamar yadda na faɗa mana Aisha radiyallahu anha da Mujahid, kamar sai da tuna Aisha ta ce kanal qaumu a'lamu billah, waɗannan mutane sun fi sanin Allah cikin jama'an Annabi Isa, don haka babu yadda da a yi su yi ma Annabi Isa tambaya na kaman suna kokonto akan ikon Allah. Amma sai wasu suka ce a'a, wannan tambaya ne a babin samun idmi'inan, ma'ana suna son su samu nutsuwa kamar yadda za mu karanta a ayan gaba, ma'ana suna son su samu haƙƙul yaƙin daga ainul yaqin ko daga ilmul yaqin, tunda ilmi kashi uku ne. Akwai ilmul yaqin, ilimin da ka san shi amma baka san practical ɗinsa ba. Akwai ainul yaqin, ilimin da ka san shi kuma ka san practical ɗinsa amma kuma baka taɓa wato aikinsa kaga abin ido da ido ba. Sai kuma haƙƙul yaqin, ilimin da ka san shi ka iya practical ɗinsa sannan kuma ka haɗa practical ɗin da hannunka. An gane ko? Kamar misalin dai mu yanzu iliminmu da mutuwa wani irin ilimi ne? Muna da ilmul yaqin, muna da ainul yaqin, saboda mun san ana mutuwa kuma idanmu ya taba ganin an yi mutuwa, amma ba mu da haƙƙul yaqin sabila da ba mu taba ba wanda ya mutu a cikin mu, gaba ɗayan mu rayayyu ne. An gane ko? Haƙƙul yaqin shine abin da ka tabbatar ka je kai ma ka shiga cikin abun. An gane? To suna son su samu haƙƙul yaqin, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce wa isqala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ka nuna min yaya kake raye matattu. Me Allah ya ce masa? Awalam tu'min, ba kai imani ba? Kala sai ya ce bala, a ana yi imani ya Allah, walakin liyatma'inna qalbi, wannan tambayar na yi ne domin na samu natsuwan zuciya, ma'ana zuciya ne ya daɗa samun tabbatuwa, saboda ai abin da yake tabbatar da cewa ya Allah na yarda kai ke rayawa kai ke kashewa, abin da ya faru tsakani na da Namarus. Alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulka iz qala Ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umit, ko qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa wuyita allazi kafar. Annabi Ibrahim ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, kaga ya san Allah shine al-muhyi al-mumit, amma ya ce walakin liyatma'inna qalbi, ya Allah ina son zuciya na ya nutsu, ina son na gani da ido na sabila da na samu nutsuwa. Sai Allah ya ce masa fakuz arba'atan min at-tayri fasirhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ad'uhunna yatinaka sa'aya. Tsuntsaye kaza, tsuntsu kaman zakara da menene aka ce da dawisu, tsuntsaye dai guda huɗu da hankaka, ka haɗa su, ka yanka su, ka cakuɗa naman su. Bayan ka cakuɗa naman su, ka kasa naman kashi uku, kashi huɗu, ka ɗaura shi akan dutse, naman kowane tsuntsu ya shiga naman kowane tsuntsu, sai ka zo ka riƙe kawo kansu, sai ka kira sunan tsuntsu da ɗaya ɗaya da ɗaya, duk wanda ka kira shi da aka ga naman can ya taso ya haɗu a nan, ya taso ya haɗu a nan, ya fitar da suransa, sannan sai zo ya ɗauki kansa ya shige. Da Annabi Isa da Annabi Ibrahim ya gani sai ya ce to na san Allah Ubangiji kai mai iko ne akan komai da komai. Haka Allah ya nuna ma Uzair alaihi salam lokacin da Buktu Nasar ya yaƙi Banu Isra'il a Ƙudus ya kakkashe su. Uzairu da ya zo da shige ya ga Ƙudus gaba ɗaya ta zama kufayi, gidaje sun rurrushe, babu wanda suke rayuwa. Sai yana mamaki yana ce yanzu anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, ya za a yi Allah ya raya wannan ƙasan, ya za a yi Allah ya raya ta yaya? Wai yana jin mamaki ne, mamaki na ganin girman Allah, ba mamaki na Allah ba zai iya ba. To fa amatahu Allahu mi'ata amin, dan Allah ya nuna masa yaƙini sai ya kashe shi. A ƙarshe da Allah ya kashe shi shekara 100, summa ba'asa qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm. A gaba mai Allah ya ce wanzur ila himarika, ko wanzur ila al-izami kaifa nunshizuha summa naksuha lahma. Kalli yanda jakin nan naka muke har hada shi kuma mu rufe wannan kasusuwan nasa da nama. Alaman Allah azizun Hakim. To wannan ababi ne na neman yaƙini da kuma samun wato isa zuwa ga ƙololuwan ilimi, saboda idan aka ce maka ilimi mataki-mataki ne.
Akwai wani hikima da Ibn Ata'illah Sakandari ya ce shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Almustadillu bihi Arafa alhaqqa li ajalihi li ahlihi fa asbata al'amra min wujudi aslihi wal istidlalu alaihi min adami alwusuli ilayhi wa illa fa mata gaba hatta yustadalla alaihi wa mata ba'uda hatta takuna al-asar hiya allati tuwassilu ilayhi. Akwai wanda su sun isa gurin Allah, sun samu haƙƙul yaqin, ilimin su ga Allah ya zamanto babu wani hijabi, sabila da babu wani abun da ya ɓoye Allah. Dama rashin jahilci ne ya rufe Allah ɗin, da kuma hijabai da Allah ya saka masturat wanda suka rurrufe mutane ga barin samun alhaƙiƙa. Idan Allah ya yaye wa mutum ya samu ilmul yaqin, sai ya ga talashatil ashiya amamahu wani mahallatil kaunu fi wujudi zatihi, sai ya ga kawai babu wani abu gaba ɗaya halittu ma ilimin su idan ya koma zuwa ga ilimin Allah sai su zama babu. Haka samuwansu in ya koma zuwa ga samuwan Allah sai gaba ɗayansu su zama babu. Na'am. To ashe kowane ilimi akwai magza na ilimin, ko akwai wato lubbu na ilimin, ƙwaya na wannan ilimin. Shi yasa suke cewa akwai ƙishru, akwai lubbu, akwai lubbun lubbi. Sufaye ne suke da wannan ibarat din. Akwai ƙishru, ɓawo, akwai lubbu, ƙwaya, akwai lubbun lubbi, ƙwayan da yake cikin ƙwaya. To haka addini ma yake, haka ilimi shi ma yake. Duk abin da Allah Ubangiji ya turo manzon Allah da shi, da abin da Allah ya turo annabawa da shi, akwai lubbun lubbi nasa. Lubbun lubbi nasa shine al-ma'rifatu wal yaqin. A san Allah shi kenan kawai, shine iyakansa, a san Allah. Duk yanda Allah ya tara mutane cikin wannan shari'a, yake ya gyara musu, ya shirya musu, ya tsara musu tafarkin da za su bi, to duka abin da Allah yake buƙata shine mutane su san Allah. Amma idan an ce kishiru shine bawon abu, wanda idan mutum ya gani zai ga ya burge shi, kaman misali me zan ce ne, kaman misali dawan da ya tsiro ko kuma masaran da ya tsiro a gona. Kaga masara ya fito ne da mene? Ya fito a bayansa da akwai wani fatu da suka lulluɓe shi, akwai wani zare-zare da ya rufe shi. Wannan zaren shine kishiru. Kaga manomi ba yayi shuka ba ne domin ya ci wannan bawon da yake baya. Yana zuwa dai ɗaya wannan ne sai ya zubar, sai wasu su ma su ɗibi abincinsu. Idan ya je kuma zai sake ɓamɓare masaran, ya ɓamɓare, ya ɓamɓare, ya ɓamɓare. In ya ɓamɓare ba masaran zai ci ba. In ya ɓamɓare ya zubar da tutuwan da sauransu, masaran ba ƙwayansa zai ci haka ba, sai an mayar da, an fitar da zubda a cikin masaran, an fitar da lubbun lubbi, ainihin ƙwayan abin da yake so ya ci. Shine Alfazazi yana yaban manzon Allah ya ce huwa lubbu fa'dud man adahu nukhalatan. Annabi shine ƙwaya, ka ƙirga duk wanda ba Annabi Muhammadu ba tamkar dusa ne. Ma'ana duk wani abun da ka gan shi a duniyan nan, to annabi shine ƙwayan da ake tafiya domin nemo wannan abu. Duk yanda mai gona yake damuwa yake shirya gonansa, ba yana son ya ɗibo ciyawa ba ne. Dan kaga ka je ka same shi a gona yana ta gyara ciyawa, yana giggirbewa, yana daidaita wannan, ba ciyawan yake so ba. In ciyawan yayi kara, ba karan yake so ba. In karen yayi fure, ba furen yake so ba. Akwai wani abun da yake so a can ciki wanda shine ƙarshen tsaban da za a cire. To manzon Allah shine ainihin zubda, shine lubbu, shine lubbun lubbi na halittun Allah gabaki ɗaya. An gane ko? To suna neman su samu ilmul yaqin ne, suna neman su samu haqqul yaqin kai, tabbacin wato Allah ya zaɓe su da kamar yadda Banu Isra'il su ma sun yi irin waɗannan tambayoyin. Kuma idan muka lura, wato wannan yana da alaƙa da ayan da muka karanta a can baya, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar kuna tambaya akan abubuwa, tambaya kawai kai tsaye haka, saboda idan an bayyana muku abin zai bakanta muku rai. To kaga sai Allah yana nuno irin misalsalan wanda ya ce wasu mutane gabaninku sun tambaya, amma da aka ba su amsa sai suka zamo kafirai dangane da abin da aka ba su amsa. To Allah yana buga irin waɗannan misalan ne a nan wajen. Lokacin da alhawariyun suka ce, ya Isa ibn Maryama, kai Isa, hal yastati'u rabbuka, shin Ubangijinka yana da iko? Rabbu sabil shine fa'ili, shi yasa ya zamo marfu'i a nan. An yunazzila alaina, yunazzila ya zamo mansub sabila da zuwan an a baya, ya saukar mana da ma'idatan, wato wani akwashi ko wani ma'ida, wani wato shiri na abinci wanda aka shirya shi aka gama komai. Na mana bayanin menene ma'ida minas sama'i. Sai Annabi Isa ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, idan dai kun yi imani. To shashin wasu malaman tafsiri sai suka ce Annabi Isa idan zai fita, mutum sama da 5,000 suke bin sa. Tsakanin waɗanda suke neman ya musu magani, dan Allah a baya faɗa mana wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa istukhrijul mauta bi izni, ko wa iz kafaftu bani isra'ila da sauransu. To yana rayar da matattu, yana warkar da marasa lafiya. To mutane 5,000 suke bin bayansa idan zai fita. To yayi wani fita kuma idan dai fita akwai waɗanda marasa lafiya ne yana warkar da su, akwai wanda su ne na kusa-kusa da shi, ainihin muminan tsantsan muminai na cikinsu su ne suke kewaye da shi. Sannan kuma da akwai masu izgili wanda suke bin sa dan kawai a yi wani abu su yi dariya, su karyata shi, su ce masa mai sihiri ko su ce masa makaryaci. Kamar yadda wannan shine al'ada na duk wani wanda Allah Ubangiji ya bashi wani abu na alkhairi, zaka ga mutanen da suke tare da shi kashi uku ne. Duk wanda Allah ya bashi alkhairi, to mutanen da suke tare da shi kashi uku ne. Amma wanda suke son sa saboda Allah su ne ‘yan kaɗan, su ne mafi karanta. Na farko dai suna tare da shi ne saboda maslahansu, saboda dai abin da za su samu daga gurinsa. In kuma wannan abin ya kare, wallahi ba za ka gansu ba gobe. Na biyu kuma suna tare da shi ne dan kawai a yi tuntuɓe su yi dariya, ko dan idan su ya ga wani sharri su yaɗa. Allahumma inni a'udhu bika min kalilil makirin, inji manzon Allah. Ainihu tarayani, idan sabi suna kallo na. Wa qalbuhu tar'ani, zuciyar mutum yana kaffa kaffa, yana haba haba ya ga menene zai same ni na wani hafawa ko wani kuskure ko wani laifi. In ra'a hasanatan da fana, in ya ga kyakkyawa sai yayi maza ya ɓoye, ba ya son ya ji ana faɗan kyawawa. Wa in ra'a sayyi'atan azaaha, in ya ga mummuna maza maza sai ya yada, ku zo ku zo ku zo, ga kaza ga kaza ga kaza. An gane? Yawwa. To na ƙarshe kuma kun ga na farko su ne masu almaslahiyun, masu neman maslahan kansu, in sun ga babu da su juya. Na biyu waɗanda suke neman sharrinka, munafukanka. Na uku kuma su ne ainihin almukhlisun, tsabtatattun mutanen da suke tare da kai, wanda suna tare da kai ne dan Allah, suna mu'amalantar ka ne dan Allah, kuma in sun ga kuskure da su gyara maka, in sun ga alkhairin ka da su karfafe ka akai, in ka mance wani abu na alkhairi da su tuna maka da sauransu. Kuma wallahi duk wanda Allah yake son sa sai Allah ya karfafe shi da wa'innan. Alaman Allah bai son mutum sai Allah ya raba mutum da mutanen kirki. Kawai sai ka zauna kawai kai ɗayanka kawai. Manzon Allah ma Allah ya karfafe shi da muminai, ya karfafe shi da sahabbai. Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Na'am, Allah in yana son mutum sai ba shi mutanen kirki a kusa da shi, wanda da su na karfafansa, in yayi rauni su karfafe shi, idan yana cikin bakin ciki su rarrashe shi da sauransu. To Annabi Isa ya fita da tawagansa sama da mutum 5,000 ɗin nan. To sai suka je gurin da babu abinci, kuma kowa na jin yunwa. Sai suka yi mitin, sai suka ce to a zo gurin alhawariyun, ainihin su wannan na kusa da Annabi Isa, alhawariyun zababbun muminan, a zo a roƙe su, su roƙi Annabi Isa cikin mu'jizozinsa da abin da Allah ya bashi, ya yi addu'a wani abinci ya sauko daga sama. Shine suka yi ayari, suka zo suka sami alhawariyun, sai suka yi magana da su. Sai ɗaya cikinsu Shamu'un sai ya zo ya samu Annabi Isa, to ga abin da mutanenmu suka ce, suna fa jin yunwa, suna roƙon ka roƙi Allah. To sai aka ce ta hanyar kiyaye su waɗannan hawariyun inda suka ce nahnu ansarullah, kaga ba dai zamanto suna tambaya domin su ƙure Annabi Isa ko su nuna gajiyawan Allah ba. Aka ce a'a, wawaye ne daga cikinsu, ko dai wanda zuciyarsu imani bai da ƙarfi, kamar yadda Allah Ubangiji yake faɗa mana dangane da al'arab, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ko ka waɗancan mutanen Annabi Musa da suke ce ij'al lana ilahan kama lahumu aliha, muna son ka sa mana Allah kamar yadda muka ga mutanen garin da muka je su ma suna da Allah da suke bauta, mu ma ka kirkiro mana wani Allah da za mu na ganin sa ido da ido.
كما لهم
Yace amma ku dai jahilan mutane ne, ku dai jahilan mutane ne. To haka su ma waɗannan wato waɗanda imanin su bai da ƙarfi ne suka yi wannan tambayan, in ji wasu malaman tafsiri.
Tambayan ma sun turo ne ta gurin alhawariyun, sai Allah ya yi magana ya ce hawariyun ɗin ne. An gane ko? Na'am. Sai aka ce da suka nema, Annabi Isa sai ya ce musu ku ji tsoron Allah idan dai ko muminai ne. To shine Allah Ubangiji zai nuna wani babban mu'jiza na Annabi Isa wanda yanzu za mu karanta a ayan gaba. Bismillah.
قالوا نريد أن ناكل منها وتطمئن قلوبنا.
Na'am.
ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قالوا نريد أن نأكل منها. Mu fa muna so mu ci ne, yunwa muke ji. Wa tadma'inna qulubuna, kuma muna son zuciyarmu ya samu nutsuwa akan cewa kai annabin Allah ne. Zuciyarmu ya samu nutsuwa akan cewa Allah ya zaɓe mu. Zuciyarmu ya samu nutsuwa akan cewa lallai Allah Allah ne. Qalu nuridu an na'kula minha wa tadma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Al-Mawardi ya faɗi ƙarƙashin wa tadma'inna qulubuna, ya ce yahmilu salasata aujuhin, zai ɗauki fiskoki guda uku. Na farko, tadma'innu anna Allah ba'asaka ilaina nabiyyan, zuciyarmu ta nutsu cewa Allah ya turo ka kai annabi ne zuwa gare mu. Tadma'innu anna Allah iqtarana li da'watina, kuma zuciyarmu ya samu nutsuwan cewa eh, Allah ya zaɓe mu domin ya zamanto mu ne za mu amsa kiransa. Na uku kuma, tadma'innu ila anna Allah qad ajabana ila ma sa'alna, zuciyarmu ya samu nutsuwa akan Allah ya amsa mana abin da muka roka. Wannan shine abin da Al-Mawardi ya faɗi. Wannan shine salasata aujuhin din. Qalu nuridu an na'kula minha, muna so mu ci ne daga wannan, ba wai kawai muna son a saukar mana da shi ba ne mu yi tambaya na ganganci. Wa tadma'inna qulubuna, zuciyarmu ya nutsu, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce walakin liyadma'inna qalbi. Wa na'lama an qad sadaktana, kuma mu san cewa wato kai ɗin nan gaskiya ne, annabi ne daga Allah, kai mai gaskiya ne kuma manzo ne daga gurin Allah. Shine wa na'lama an qad sadaktana wa nakuna alaiha min shahidin, mu zama mu ganau ne ba jiyau ba, ma'ana mu shaida da idanuwanmu. Al-Imam Tirmidhi ya fitar cikin hadisi ya ce an saukar musu da wannan ma'ida din daga sama. Masa ne aka saukar musu da shi guda shida da kuma nama na kifi. Amma da aka saukar musu da masan da naman kifi, naman yana ɗiga da maiƙo a jikinsa ga romo. Annabi Isa yana zaune, bayan sun faɗi abin da suka faɗa sun yi magiya, Annabi Isa ya fuskanci Ubangiji, ayan da za mu karanta a gaba, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Ya zauna ya fuskanci gabar ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ko ya fuskanci kibla ya yi addu'a, ya roƙi Allah akan Allah Ubangiji ya saukar da ma'ida. To a gurin sai ga mala'iku sun kawo ma'ida ɗin. A wani ruwaya kuma sai aka ce, sai Annabi Isa ya ce sai sun yi azumin kwana 30. Allah ya ce su yi azumin kwana 30. Suka kama azumi, suka kama azumi, suka yi azumin kwana 30, ma'ida bata sauko ba. Sai suka fara fishi suna cewa ah, to ai da aikin ƙodugo ma muka je muka yi wani da ya biya mu, mun samu yanda za mu yi ma kanmu. Ya kamata ka yi magana ma Allah in zai ba mu kawai ya ba mu. To shine yayi addu'a din. Shikenan sai ga ma'ida nan, samanta girgije, ƙasanta girgije, tana lulluɓe da wani wato shimfiɗi a samanta. Sai ta sauka. Da ta sauka, Annabi Isa sai ya fuskanci wato ya gode ma Ubangiji bayan ya fuskanci kibla, ya gode ma Allah, ya gode ma Allah, ya gode ma Allah. Sai ce to zaɓaɓɓe a cikinku sai ya zo ya buɗe mana mu ga menene a ciki, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa rahama ne ba azaba ba ne. To shine sai Shamun ya yi magana ya ce a'a, ai kai ne zaɓaɓɓen Allah a cikinmu, kai ne za ka buɗe. To a nan ma aka ce ya sake yin addu'o'i, ya nemi yardan Allah, ya sake neman kusanci da Allah. Sai aka zo aka buɗe, sai aka tarar da waina ne masa guda biyar Da nama na kifi daban-daban shi ma guda biyar, komai da komai a dafe, kowa zai ishi kowa. Shine suka yi ta ci, suka yi ta ci, suka yi ta ci. Daga ƙarshe Allah Ubangiji ya musu gargaɗi, ya ce to idan sun ci kar su ɗibi na gobe, su haƙura in sun ci yau ba sai sun ɗibi na gobe ba, gobe in sun zo da su samu. To sai suka saba, sai suna ɗiba suna tafiya da shi gida. To wanda suka ɗiba suka tafi da shi gida su ne aka mayar da su alhanzirai, aka mayar da su aladu, sabila da kafircewa ma Allah da suka yi, yadda za mu ji shi a gaba insha Allah. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Mu zamanto daga cikin waɗanda wato suka zamanto wanda suka wato muka zamanto daga cikin, mu zamo daga cikin waɗanda suka zamo ash-shahidin, wanda suka yi imani kuma suka gane ma idan su wannan kyauta na Ubangiji subhanahu wataala. Shi muka ce al-Imam Tirmizi ya ce an saukar da ma'ida daga sama, nama ne da wato waina ne da nama na kifi. Aka umarce su kar su yi ha'inci, kar su ɗibi abin da za su ci gobe. Sai suka yi ha'inci, suka ɗibi abin da za su ci gobe. Sai Allah Ubangiji dalilin haka ya ɗauke wannan ma'ida ɗin, sai aka shafe wasu daga cikinsu suka zamanto birrai da alkhanzirai. To a nan ayan gaba za mu ji abin da Annabi Isa alaihi salam zai roƙi Ubangiji, wanda dalilin wannan addu'a na Annabi Isa ne aka ambaci suran masu kutum ɗinta, aka ambace shi da Suratul Ma'ida. Na'am.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء.
Na'am.
ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال عيسى ابن مريم، سي النبي عيسى يفسكنش الله الدعاء، اللهم يا الله. Sibawaihi ya ce wato wannan mimin ɗin wato ya'un ne aka mayar da ita mimin. Ya Allahu, ya Allahu ne, wato ya Allah, Allahumma ya Allah, ya Ubangiji, Rabbana, ya wanda ya raine mu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da ma'ida. Abinda suka roƙa a baya, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, to Annabi Isa ya yarda zai roƙa, tunda sun ce su suna so ne su ci daga wannan abin da za a saukar, kuma su san cewa Annabi Isa mai gaskiya ne, kuma su zamanto daga cikin shahidai. To Annabi Isa sai ya yi addu'a, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, ya Allah Ubangijinmu ka saukar mana da wannan abinci, ka saukar mana da wannan wato shiri liyafa daga sama, takunu lana idan, wanda za ta zamanto mana farin ciki, li awwalina wa akhirina, tun daga na farkon mu har zuwa na ƙarshen, ma'ana duk yawan mutanen kowa ya samu abin da zai ci yayi farin ciki. Warzuqna, ya Allah ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, ya Allah kai ne fiyayyen wanda yake azurtawa. To Allah Ubangiji he ya saka ma Annabi Isa alaihi salam ilhama, ya wahaita masa ga addu'an da zai yi, sai Annabi Isa ya yi wannan addu'a. Shi yasa duk addu'an da mutum zai yi ce rabbana, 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 Allah ya ce ina jin nauyin ya sauke hannunsa ba tare da na biya masa ba, ya ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Shi yasa Allah yana son ka kira shi da ya rabb, domin idan ka duba cikin Suratu Ali Imran zaka ga muminai kullun kirarin su ma Allah shine rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Haka rabbana, rabbana, rabbana. Addu'a ne mai girma. Duk abin da ya shafe ka kace ya rabbi, ya rabbi, to Allah Ubangiji zai dube ka. Yana jin kunyan ka ce ya rabbi, ya rabbi, Allah Ubangiji ya hana ka. Shi yasa da ka ga da yawa daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga Inda a yi kirari ma Allah, to sai an kira Ubangiji da wannan sifan nasa ta rububiyya, wanda babu wanda yake masa shirka cikin wato rububiyarsa. Ya mishi kirari irin ya rabbi ya rabbi. Na'am. Ya rabbana, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da ma'ida daga sama, takunu lana idan, ta zamanto mana farin ciki. Sai aka ce wannan ma'ida din an saukar musu da shi ne ranar Lahadi. Shi yasa Nasara a gurin su ranar Lahadi shine ranar farin ciki, ranar ibada kawai. Ranar Lahadi aka saukar musu da wannan ma'ida, an saukar musu da ranar da ma'idan ranar Lahadi da yamma. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan. Dan haka duk ranar Lahadi da kaga idin su ne wannan ranar. Li awwalina wa akhirina warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah ka azurta mu, kai ne fiyayyen masu azurtawa. Ma'ana Allah kai ne fiyayyen wanda kake bayarwa. Anta khairu man a'ata wa khairu man su'il, fiyayyen wanda ya bayar, fiyayyen wanda ake roƙa. Amma idan muka duba a duk lokacin da aka faɗa maka wani martaba na wani manzo daga cikin annabawa, idan aka yi muƙaranansa da abin da manzon Allah yake da shi, sai ka ga tamkar ratan da yake tsakani kamar ɗaya ne da miliyon. Saboda kaga Annabi Isa dai kafin yayi wannan roƙon, yayi wannan addu'an, gashi ruwayoyi da yawa sun faɗa mana sai da yayi tsarki, ya ɗaura suf wato fata kenan a jikinsa, yayi addu'a, yayi kirari ma Allah, aka ɗauki lokaci. A wani ruwaya ma aka ce sai da suka yi azumi na kwana 30 saboda suna jiran a saukar musu da abinci daga sama. Amma manzan Allah Annabi Muhammad wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal Imam al-Hashimi khisala Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah shi abinci ne ɗan kaɗan wanda mutum ɗaya zai ci, ba addu'a za a yi ba, ba komai zai yi ba, saka hannu zai yi cikin abincin sai sama da mutum 1000 su ci abincin. Wata gadda bisa'i alfun jiya'un wata rawa bisa'i alfun zima'u, majiya yunwa 1000. Aka ce wani ya dafa wa manzan Allah liyafa na mutum ɗaya ko biyu, saboda ana ta aiki, ana ta aiki a gazwatul Ahzab. Sai zo ce to ya Rasulullahi, na ɗan yi ɗan wani dabara amma babu yawa. Mata na ta ce na kira ka da kai da mutum ɗaya ka zo ka yi walima a gida na ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan manzo Allah ya ce to haka yayi, idan abincin ya fara bararraka a kira ni. Abinci yana bararraka aka kira manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ya zo ya yi tofi. Ana jiran manzon Allah zai zo da shi da mutum ɗaya kawai, sai manzon Allah ya ce ya ma'asharal muhajirin wal ansar, ya ku muhajirai, ya ku lansarai, ina kuke? Mutumin kawai ya ce sai na rasa yadda dan in ji sahabin ya ce sai na rasa yadda dan yi, na ce za a yi abun kunya yau. Aka yi gayya aka tafi, ana zuwa matansa ta ce me zan gani? Ya ce to wallahi manzon Allah ne ya kira su, kuma bayanin da kika ce min na yi na yi masa. Aka fito da abinci aka ci, aka ci, aka ci, aka ci, bai ƙare ba. Aka ci, aka ci. Kun ga dai ba wai an saukar da ma'ida ba ne, wannan ma'ida ne min indi rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ida ne daga gurin manzon Allah. Aka ci, aka ci, aka ƙoshi, aka kowa ya gode ma Allah. Abincin bai ƙare ba, yanda aka kawo shi haka yake. Wannan shine wane? Shine Annabi Muhammad. Abu Huraira wani lokaci manzan Allah na dawowa daga masallaci ya ga Abu Huraira yana kwance magashiyan yunwa ya masa kaca-kaca. Annabi ya gan shi ya gane yunwa ne, ya ce taso mu tafi gida, taso. Abu Huraira ya taso da makhmasa. Aka je gidan manzan Allah, sai aka ce ya Rasulullahi wata ta kawo hadiyyan madara a ɗan cikin ƙaramin ƙwarya hakan nan. Manzan Allah ya ce madalla, to alhamdulillah. Abu Huraira yana jiran a ce to gashi ka sha, ka ɗan tada komada ba yawa. Ce to ka je ka kira Ahlus suffa, ka je ka kira su, suna masallaci. Yan uwan Abu Huraira ya tafi masallaci sama da mutum 70. Abu Huraira ya ce dai ya je ne dai kawai da ƙyar. Aka kira su suka zo suka zauna. Annabi ya ce to ina madaran nan da aka bamu ne? Aka kawo. Annabi ya ce to gashi Abu Huraira. Abu Huraira yake. Annabi ya ce to kai ne mai ba mu kowa ya sha, ba mu wani ya sha. Ya bashi ya sha, ya sha, ya sha. Ba ma na gaba ya sha, ya sha, ya sha, sai da aka zaga mutum 70 gaba ɗaya.
Nono bai kare ba, kowa ya sha. Annabi sai ya ce to ka sha Abu Huraira. Shi Abu Huraira bai san annabi ya gane abin da yake zuciyarsa ba. In ka je gurin manzon Allah ma kana yi masa abin da yake zuciyanka ya sani. Basirun bi sirril gaibi qabla kiyanihi lahu yuqrabul marma wa turtafa'ul hujubu. Nabiyyun bi asraril qulubi munabba'u. Annabi ya gane Abu Huraira yana son da a ce shi ya shanye nonon, sai annabi ya ce sha yanzu. Ya sha, ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce ka ƙara, ya ƙara, ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce ka ƙara, ya ƙara, ya sha, ya sha. Annabi ya ce ƙara, ya ce wallahi babu abun da zan sa wannan madaran a ciki na ya Rasulallah. Sai annabi ya karɓa, don kusan annabi ne mai ma'idan, yana karɓanta kawai sai ya mata kurɓa ɗaya kawai sai ta ƙare gaba ɗaya. Wannan kawai ma min indi rasul. Annabi Muhammadu daban ne, daban ne, ya fi ƙarfin gani, ya fi ƙarfin tunani. Wani ruwayan Abu Hurairah ya ce muna tafiya ne, ruwa ya ƙare, ana neman yadda za a samu ruwa, aka samu ɗan kaɗan, kuma ga matafiya suna buƙatar ruwa, dabbobi na buƙatar ruwa. Me ya faru? Kawai an zo manzon Allah ya da shi aka samu, annabi ya ce a kawo ƙwarya, aka kawo. Annabi ya saka hannunsa ya ce a zuba ruwan, aka zuba ruwan. Ana zubawa kawai sai hannun manzon Allah suka zama kaman kan famfo suna tsiyayar da ruwa. Annabi ya ce to a ɗauki ruwan a je a zuba shi a wani kwari. Aka je aka zuba a wani kwari. Abu Huraira ya ce wannan ruwan ya kusa ya dilmiyar da wasu mu saboda ya zama kogi, ya zama kududdufi guda. Daga me? Daga hannun manzon Allah. Sayyidina Abu Huraira kuma kun san yana da abubuwa da manzon Allah da yawa. Aka ce ya zo gurin manzon Allah yana kokawa, annabi ya bashi kyautan dabino. Annabi ya ce ka je za ka yi ta cin wannan dabinon amma kar ka ƙirga. Abu Huraira ya tafi da dabinon. Har annabi ya rasu dabinon bai kare ba. Abu Huraira yana jin yunwa kawai da ya kwaso dabinon sai ya ci hani'an ya sha ruwa. Zamanin Sayyidina Umar, Abubakar, dabinon tana nan ya ɗauko ya ci, ya ci, ya ci, ya sha ruwa. Zamanin Sayyidina Umar, har Sayyidina Umar ya rasu sama da shekara 10 na kan kalifanci, kawai cin dabinon yake, dabino ta ƙi karewa. A'a, ya ce wallahi a zamanin Sayyidina Usman lokacin da ake fitina wani ya fisge buhun, ma'ana yar buhun dabinon da nake riƙe da ita wanda manzon Allah ya ce kan na ƙirga, ya ce a nan aka fisge, amma har na ƙara rayuwa na har aka fisge wannan dabinon bai taɓa karewa ba. Daga ina? Daga taskan Annabi Muhammad. Ga hadisin Ummu Ma'abadil Khuza'iyya, hadisin bidarri shati bil masi bil yadi. Annabi shigewa zai yi ya tarar da gidanta kuma suna halin yunwa. Annabi ya tambaye ta ya ce ba ki da wani abun tabawa na ci ki ba mu mu ci muna buƙata? Ta ce babu komai. Annabi ya ce ko wani abun tatsa mu tatsa mu sha madara? Ta ce duk dabbobin sun fita kiwo, sai wancan maras lafiya din ba ta ma iya fita da 'yan uwanta saboda rashin lafiya. Annabi ya ce ki mana izini za mu tatse ta. Sai ta ce to ta ga abun mamaki kawai, ta sa ido. Annabi ya dafa ta, akuya ta miƙe. Annabi suka tatsi madara suka sha suka ƙoshi. Aka tatsi estara wanda za a yi guziri da shi aka ajiye. Aka ce duk ƙwaryen gidanta ta kwaso su a zo, sai da aka cika su da madara gaba ɗaya daga akuya ƙwaya ɗaya. A cika, a cika wannan. Mijinta ya dawo ya ce a'a, me ya faru gidan yau? Wani kyaututtuka aka kawo mana. Sai ta ce marra bina rajulun mubarak, wani mutum mai albarka ne ya wuce mana. Ita ne aka samu wannan hadisin na sifanta manzon Allah a gurinta, wanda sifantawa mai ban mamaki, wanda tana cikin ɗaiɗaikun da aka rawaito sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gurinta, da ita da mijinta suka je suka musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To duka irin waɗannan suna da yawa. Abubuwan manzon Allah ba su karewa. Ajaibu la tanfaku tumla wa tursaku, abubuwan mamaki ba za su taɓa karewa ba, sai dai mutum ya faɗi abin da ya sani kawai. Darajojin manzon Allah ba su da iyaka. Walau anna kullal alamin ta'allafu ala madhihi lam yablughu ba'da wajibi. Duk duniya in kowa zai yi rubutu ya yi talifi akan manzon Allah, to ba za a kai ɗaya cikin kashi 1000 na matsayin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maulana Sheikh Ibrahim ya ce wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Ka ƙirga matsayoyin manzon Allah da mu'jizozin sa ma bai da amfani, Saboda littattafan duniya ba su kawo ɗaya cikin kashi 1000 na matsayin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Annabi Isa ibn Maryam ya ce ya Allah ka saukar mana da ma'ida daga sama, takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ta zamo mana farin ciki ga na farkon mu da na ƙarshen mu, wa ayatan minka, ta zamanto wani kyauta na mu'jiza, wani aya daga gurinka. Warzuqna, ya Allah ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, ya Allah kai ne fiyayyen mai azurtawa. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Kamar yadda jiya na yi bayani a farko, bayanin kuma bai fita ba sabila da yanayi na ɗauka, to zan sake nanatawa. A ranar 17 ga watan Ramadan akwai tambayan da aka yi mana a nan muka amsa, sai na samu wahami, na yi kuskure wajen amsa tambaya. Tambayan shine matan da mijinta ya rasu ba ta kafin ya tare da ita, da ta masa idda ko ba da ta masa ba, da ta ci gadonsa ko ba za ta ci gadonsa ba. Sai na yi kuskure wajen amsawa, sai na ce ba za ta yi idda ba kuma ba za ta ci gado ba, amma za ta ci rabin sadaki. Wahami ne akan matan da mijinta ya aure ta ya sake ta kafin ya tara da ita, ita ce take cin rabin sadaki. Amma matan da mijinta ya mutu ya rasu ba tare da ya sake ta ba kafin ya rasu, ma'ana matan da suna tare da mijinta koko an yi aure kafin a tare sai mijin ya koma ga Allah, za ta masa idda. Wannan shine yadda fatawan yake, yadda yake daidai. Wancan da muka faɗa kuskure ne kuma hafawa ne, kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Kuma duk wanda ya ji shi a baya, to wannan abin da muke faɗa yanzu shine daidai. Za ta yi idda, sannan za ta yi takaba, ma'ana takaban kenan iddan, sannan tana da sadaki, sannan kuma tana cikin wanda za su ci gado. Wannan shine abin da yake daidai, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da mu daidai.
Amin.
Kuma muna sharrafa ƙwarai da gaske da duk wanda zai ga wani mulahaza da ya dace ya turo mana da shi, ya tunatar da mu, ya ankarar da mu. Lallai muna maraba da wannan abun matuƙa ƙwarai da gaske, sabila da abin da muke yi muna yi ne ma Allah, kuma muna roƙon Allah ya karɓa. Duk abun ma da aka ji mun faɗa, mun faɗa daidai, to wallahi muwafakan Allah ne ya sa muka faɗa daidai, ba don mun iya ba ne. Dan iyawanmu bai kai mu faɗi abubuwa daidai ma a jihar a gamsu ba. Muwafaka ne na Allah, Allah ne kawai ya yi muwafaka. Abinda kuma aka ji mun yi na kuskure, to dama mu ne muka yi wannan, dama mu ɗin ba mu iya ɗin ba. Muna roƙon Allah dai, Allah Ubangiji ya saka mu cikin zababbun bayinsa, Allah Ubangiji ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon binsa, ya nisantar da mu ga barin halaka da faɗawa a cikin kuskure, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah ya biya mu kowa bukatansa.
Amin.
Da tambaya a karanta.
Na'am. Wannan mai tambaya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Ya ce da Allah ina so malam ya ja hankalin matasa masu yin wasa da sallah ko kuma su dinga zagin junansu amma a cikin wasan komedi.
To na farko, wasa da sallah babban laifi ne. Al'amarin sallah babban laifi ne. Duk wanda kaga yana kula da sallah, to gaskiya alaman da akwai alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, ma'ana Allah yana son sa. Duk wanda kaga baya kula da sallah, to gaba ɗaya babu wani zumunta. Sabila da sallah shine silan da take haɗa tsakanin bawa da Ubangijinsa. Saboda haka ina kira ga waɗanda suke wasa da sallah, lallai Allah Ubangiji wato ya nisanta ku ne. Ku yi ƙoƙari ku nisanci fishin Allah, ku nemi gafaran Allah, ku dawo zuwa ga yin sallah a kan lokaci kamar yadda Allah Ubangiji ya yi umarni. Sannan ku kula da sallah a awa 24 gaba ɗaya. Sallolin da ake yi gaba ɗaya bai kai na minti 50 ba gaba ɗaya a awa 24 duka. Sauran lokacin Allah bai fardanta maka komai ba, ya barka ka yi rayuwanka da ka nemi ma'ishanka da sauransu. Amma a rayuwanka da ma'ishanka ma Allah ya saka maka hukunce-hukunce wanda dole ka tsaya ka bi, shi ma ibada ne. Amma a awa 24 gaba ɗaya, 24 hours gaba ɗaya, sallah nawa ake yi ne gaba ɗaya? Gaba ɗaya minti nawa ake ana yin sallah? Ba yi da yawa. Saboda haka ka taimaka ma kanka tun kafin ka zo ka yi nadama, tun kafin ka zo kana nadaman dama a jinkirta maka wani minti ɗaya ka dawo ka yi aikin alkhairi, to ka yi aikin alkhairi tun kafin daman ka yi shige. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafara. Alƙawarin da yake tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine mene? Sallah. Wanda ya bar sallah ya fita cikin zimman musulunci.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara, musamman matasa mu dage. Zaka ga mutum ya zauna a jikin social media, ya zauna a jikin Facebook, ya zauna a jikin Instagram, ya zauna a jikin abubuwa na wato social media, amma ibada sai ya zo ya shige bai ma tashi yayi ba sabila da rafkana. To lallai ina kira zuwa ga matasa mu ji tsoron Allah cikin sallah. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin huɗuba na wada'i, huɗuban bankwana, yana ce ma al'ummansa Allah Allah fi salah, Allah Allah fi salah, na haɗa ku da Allah, na haɗa ku da Allah, na haɗa ku da Allah, ku kula da sallah, na haɗa ku da Allah, ku kula da sallah, in ji manzon Allah. To a ce manzon Allah yana maka magiya saboda son ka da yake yi, yana maka magiya saboda kar ka halaka ka shiga wuta, kai kuma ka dage sai ka kai kanka wuta. Saboda haka duk wanda baya sallah to ya zimmansa yana ƙoƙarin ya cire, yana ƙoƙarin ya yanke zimmansa tsakaninsa da Allah ne. Allah Ubangiji kuma ya kiyaye mu, Allah ya gyara mana.
Na'am. Amin.
Na'am.
Zagin juna na matasa.
Zagin juna, matasa su bar zagin juna. Irin wannan abubuwan suna da yawa. Zaka ga haka matasa suna cutar da junansu ta hanyar wai wasa, suna izgili ma junansu ta hanyar wasa ko ta hanyar comedy. Wannan jahilci ne na farko. Na biyu kuma mutum bai san kiman kansa ba ne, saboda duk wanda ya san kiman kansa to ba zai ƙi kimanta wani ba. Sabila da alaman duk wanda kaga yana damuwa, imagine idan ya ga an taɓa wani, to yana da kima ne, wata nafs, wato wata rai ce mai daraja. Shine zaka ga in ya ga an taɓa wani, ko ya ga an zagi wani, ko ya ga an tozarta wani, sai ya ji baƙin ciki. Idan kana da insaniya mai kyau, ko dabba ne kaga ɗaya na cutan ɗaya, zaka ji baƙin ciki, ka ji ka shiga damuwa. Ballantana zagin mutum da sauransu, da aibanta mutum, da ayyara mutum, da yi wa mutum izgili, da mayar da mutum uduhuka ana masa dariya, da tsokana da jin baki. Wannan munanan halaye ne, kuma masu yin irin wannan ƙasƙantattu ne, masu daraja ba su yi. Man yahun yashulul hawanu alaihi malu jirhin bimayyitil ilamu. Walaƙancacce shi ko yayi walaƙanci bai dame shi ba, sabila da shi ma in an masa walaƙanci ba zai damu ba. Kuma mutane ya kamata suna girmama kansu. Kar mutum yana mayar da kansa kawai mubtazil, yana mayar da kansa kawai ba komai ba a cikin mutane. Allah ya karrama ka, dan baka da shi ba shi yake nuna kai kaskantacce ba ne, kowa ka je ya walakanta ka. Allah ya karrama ka, ka saya ma kanka izza. Kuma dama duk abin da yake jawo irin wannan kaga mutum ya walakanta kansa kwaɗayi ne da sauransu. Ka cire ma kanka kwaɗayi, ka saya ma kanka izza da daraja da kima. Kar ka yawaita surutu, kar ka yawaita dariya, kar ka yawaita shiga abin da bai dame ka ba, kar kana zuwa gun da ba a gayyace ka ba. Duk wannan yana cikin abin da zai saya maka kima da mutunci, ka zamanto charismatic a cikin mutane. Kana da charisma, kana da kima a gurin mutane. Me wani yake ce, iza anta lam tu'ti li nafsika haqqaha, ko iza anta lam tu'ti li nafsika haqqaha hawanan biha kanat ala nasi ahwanan. Fa nafsuka akrimha wa in daqa maskanun alayka biha fatlib li nafsika maskanan. Ka girmama kanka, ba wai kai girman kai kai izza ba, a'a, ka girmama kanka. Kar wani yana ganin ka a raina maka wayo kawai ana mayar da kai uduhuka, ana maka dariya da sauransu. Ka girmama kanka. Saboda haka mutane mu bar tsokanan junanmu, mu bar walakanta junanmu. Manzon Allah duk ya hana. La tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi ahdukum ala bai'i akhihi wa kunu ibadallahi ikhwanan. Almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaqziluhu wa la yuslimuhu. At-taqwa hahuna bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslima. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. In ji manzon Allah. Wannan haka manzon Allah ya karanta. Saboda haka mu dage, Allah ya ba mu sa'a.
Na'am. Ne ce assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikumus salam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce tambaya na ita ce akan wakallahu mai zan riƙe ina yi wanda zai ƙara min soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan wani addu'a malam zai bani wanda zan riƙa karantawa wanda zan gan shi ko a mafarki ne? Ya ce yadda yake ji malam yana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa.
Allah ya ƙara kusanci da shi, Allah ya yarda da ku alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai daga jihar Jigawa.
Wannan tambayan ba mu kai kaɗai kai ba, mu duka kai. Me zai ƙara mana kusanci da manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma me zai sa muna ganin manzon Allah a mafarki? Wallahi abin da zai ƙara mana kusanci da manzon Allah shine muna jin sa a zuciyarmu kawai. Ko da yaushe, kamar yadda muke jin, wato lokacin da muke jin ƙishirwa muke son mu sha ruwa.
To mu mayar da annabi shine rayuwarmu gaba ɗaya. Muna jinsa a zuciyarmu kuma muna masa biyayya. Ka yi ƙoƙari kar ka zamanto tsakaninka da san manzan Allah a baki ne kake faɗa. Ka yi ƙoƙari ayyukanka, biyayyanka, tsayuwanka, ibadanka, rayuwanka, ka shigar da manzan Allah cikin duk sassan rayuwanka. Na'am. To wannan yana cikin abin da yake gadar da san manzan Allah na gaskiya. San manzan Allah na gaskiya shine bayan a zuciyanka ka zaɓe shi fiye da kowa, sannan kuma kana biyayya wa manzan Allah gwargwadon ikonka. Idan aka ce maka manzan Allah ne ya yi wannan, to kana ganin wannan abun yana da wani alfirman da ba za ka ƙetare wannan abun ba sai ka yi ƙoƙarin yi. Manzan Allah ne ya hana wannan, to kai iya ƙoƙarinka ka janye ƙafanka iya ƙoƙarinka, domin manzan Allah ne ya ce ba ya so. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Shi kuma ganin manzan Allah kyauta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ganin manzan Allah a mafarki kyauta ne. Wani ma in yana faɗa maka yadda ake nuna masa manzan Allah, sai ka yi itab ma kanka ka ce to ko kai kayi wani abu ne ma Allah baka ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sai kaga yana ganin manzan Allah akai akai. Gaskiya wannan kyauta ne na Allah. Ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki bai da alaka da yawan ibada. Wasu wallahi suna yawan yi amma ba su samu. Amma muna roƙon Allah ya saka mu cikin masu rabon yawan ganin manzan Allah a mafarki, da manzan Allah da yarsa Sayyidatuna Fatima da jikokinsa Alhassan da Husaini da sahabban manzan Allah Sayyiduna Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da waliyan Allah. Allah ya hana yana haɗa mu da su a mafarki. Akwai wani salati cikin Dalailul Khairat, Allahumma rabbal arwahi. Ina insha Allah zan yi jotin ɗin ku tuna min, zan rubuta salatin, zan zo na baku. Wani malami na ya ce min wannan salatin tana da ƙarfi wajen haɗa connection na ruhi, wato ruhin mutum da ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ruhin mutum da ruhin waliyan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma rabbal arwah. Insha Allah zan ciro salatin kuma dan zo na nuna mana. Kuma an ce kaman wanda yake so ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, akwai abubuwan da ake ishara, salihai suke ce in mutum na yi zai samu wannan abin nan din. Daga ciki da akwai wannan salatin Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi. An ce ana yin sa kafa 1000. Duk lokacin da ka zo kafa 100 sai ka ce Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu. Kara mana san manzan Allah.
Amin.
Na'am.
Sai takarda da muka samu akan tebur ɗin nan da muka shigo, ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam na taɓa maka laifi ka yafe mini.
Na'am. Allah mai iko. To laifin me kai? Ya taɓa yi mun laifi na yafe masa, to na yafe saboda manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma idan da wanda muka masa laifi ya yafe mana, saboda dukkanmu muna neman afuwa ne a gurin Allah. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Mu ma muna roƙon Allah ya mana afuwa, kuma muna roƙon mu ma wanda muka musu ba daidai ba su mana afuwa saboda manzan Allah. Allah ya biya mana buƙata. Allah ya ƙara.
Akwai wanda suka turo da addu'a, wayan ta ɗauke ne, suna neman addu'a.
To Allah ya biya mu kowa buƙata. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya sa da kowa da alkhairi. Allah ya cika mana muradinmu a duniya da lahira. Allah ya sa mu cikin ceton manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka mu cikin wanda suke bin manzan Allah da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya kankare mana zunubanmu.
Amin.
Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau a duniya.
Amin.
In ƙarshen mu ya zo, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In ƙarshen mu ya zo, Allah ya sa mu yi kwalli da manzan Allah. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Rayuwanmu na duniya Allah ya sa kar mu sha wahala.
Amin.
Allah ka sauƙaƙe mana. Allah ka sa akan abun duniya kar mu wahala. Allah ya sa kar mu ci haram. Allah ka wadata mu da halal ba haram ba ya Allah. Allah ka wadata mu da kai ba sai mun je wajen wani ka ba ya Allah. Kai ne mai bayarwa ya Allah. Ka ƙara mana kar ka rage mana. Ka ba mu kar ka hana mu. Albarkan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda suke da buƙata Allah ya biya musu. Marasa lafiya Allah ya yaye musu. Masoyanmu Allah ya cika zuciyarsu da alkhairi. Kowa ma Allah ya cika zuciyar shi da alkhairi.
Amin.
Albarkan manzan Allah.
Sallallahu.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Bauchi, ya ƙaro mana.
Amin.
Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Dahiru lafiya, ya kiyaye mana shi, ya ja mana kwanansa. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.